Muhimmin abu shine a nuna mana baya abin da ya kamata su yi. Me wa'annan mutane suka yi, mun ji a bayani daga wajen chairman cewa irin ayyukan da suka yi a baya shi ya sanya suka fitar da kansu har gwamnati ta ga ya kamata ta ba su wannan.
An buƙaci shugaban hukumar gyaran hanyoyi na ƙasa wato FERMA da ya sadaukar da lambar yabon shi ta ƙasa da ya samu ga 'yan uwa da abokan aikin shi. An gabatar da buƙatar ne a ranar 29 ga watan 10 na shekarar 2022 a yayin da ake gudanar da walimar cin abinci domin karrama shugaban hukumar gyaran hanyoyin na ƙasa wato FERMA, Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi, akan lambar yabo ta ƙasa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da ga shugaban hukumar ta ƙasa wato CFR tare da Dr. Suhaib Sanusi. Zuri'ar Bani Talib a ƙarƙashin jagorancin shugaban taro Alhaji Mahe Rashid Rafin Daɗi suka shirya walimar don karrama 'yan uwan nasu su biyu. Ita dai wannan zuri'a zuri'a ce mai daɗaɗɗen tarihi wadda ta samar da shugabanni a cikin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Da yake gabatar da jawabinsa, babban bako na musamman, mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu, ya ja hankalin al'ummar da suka taru domin halartar walimar cewa su yi ƙoƙari wajen nuna ma na bayansu irin muhimmancin abin da ya tara su don su yi koyi da shi, musamman wajen nuna halaye na gari na wanda aka taru domin su.
Waɗannan su ne gabanmu, kuma abu ne mai kyau, kuma muna godiya. Shi muhimmanci irin wannan taro dama dai abu na farko shine idan abun al'amari na jin daɗi ya samu daga ɗan uwanka, ka taru ka zo kai mashi murna, to ita ce muke yi. Amma banda wannan ma, muhimmin abu shine a nuna mana baya abun da ya kamata su yi. Me wa'annan mutane suka yi, mun ji a bayani daga wajen chairman cewa irin ayyukan da suka yi a baya shi ya sanya suka fitar da kansu har gwamnati ta ga ya kamata ta ba su wannan girma. To irin wannan taro abin da ke shine zai nuna ma yaranmu cewa eh, lalle su ma in suka tashi suka yi abin da ya kamata, to su ma wata rana su ne za a zanna a nan a karrama su. To lalle wannan abu abu ne babba, kuma muna nuna farin cikin mu ƙwarai da gaske akan wannan al'amari. Ina godiya ƙwarai da gaske da mutane suka zo an ko ina yanzu ga ya cika, kuma duk an zo nan ne, injiniya, saboda ku, saboda ku gode ma Allah. A ƙarshe ina fata cewa duk waɗanda suka zo wurin nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya sa cikin 'yan kwanakin nan kafin mu tahi mu ƙara ganin waɗansu daga cikin ƙannenmu nan an zo su ma an ƙara ba su irin wannan karramawa wanda za mu zo mu ma mu zanna mu ci mu sha kuma mu ji daɗin abin da ya faru. Jama'a, ina muku sallama, assalamu alaikum.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban taro Alhaji Mahe Rashid ya bayyana godiyar shi ga Allah tare da nuna farin cikinsa akan wannan abun alheri da ya samu 'yan uwan nasu, inda ya bayyana cewa.
For anybody take, for anybody given, and even for those close to him that will associate any kind of success he gets, and then they will associate it with them also. There is this saying by Ɗan Kwairo, who is it Ɗan Kwairo or Gentile, who says, "Kowa kaga ya samu sai ya kwana yana murna." So I'm very sure I can't imagine how happy my family members have been in terms of this honor, because it has completely elevated them from the normal common class to a high class. In the olden days, when you are an officer of the nation, officer of the Federal Republic, it means even if you are going for war, they are at the front. They lead armies, they lead contingents, and then when they talk, then it is the society talking. So as of today, I can imagine Nura and Dr. Suhaib will never be in conflict with the nation, will never take federal government to court because they are officers of the same.
Daga ƙarshe ya yi godiya ga Allah tare da bayyana kyawawan halaye na Injiniya Nuruddin da ɗan uwansa. Da yake jawabin godiya, Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi ya bayyana cewa.
Recognized, and it has been afforded, and it has been honored by the nation through the head of state, the President, Muhammadu Buhari, GCFR. And I wish that you can take this forward and tell your subsequent, all the next generation of leaders of FEMA, here, some of them, not all of them, but some of them. I hope you take this one forward and take to heart that no matter how silently you work, it does get recognized and it will be rewarded at appropriate times. And finally, I have that happiness and that satisfaction that I have somehow been lucky to have discharged myself creditably, the members of my family, both starting with the nuclear family, my siblings, my own family, and the extended family, this great family of Gani. And therefore, I will have nothing to say but gratitude and thanks. First, gratitude to the great family and the many role models that we have inside them, past and present. Gratitude for those who have taken the part to molded us, right from primary and secondary school, like Uncle Baba Manuta said, primary level and secondary level, I have many of primary school classmates here. I don't think I have any at the secondary level, it is some far away Sokoto. But I have at least one engineer here who finished at Federal Government College Sokoto. We were in the same school together. We were like what we call ancestors to him.
Shi ma daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya saka musu da alheri, Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Mutane da dama ne suka maganta a yayin gudanar da walimar cin abincin, wanda suka hada da 'yan uwa, abokan arziki, abokan aiki na Injiniya Nuruddin da dai sauransu. Duk dai a yayin gudanar da walimar an gabatar da nasiha tare da ba da kyaututtukan karramawa ga Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi, wanda 'yan uwa da abokan arziki suka yi mashi don nuna jin daɗinsu. Bikin walimar ya gudana a ɗakin taro na Munach da ke cikin birnin Katsina. Ya samu halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, shugaban rukunin kamfanin Continental Computer Alhaji Salisu Mamman Kaɗanɗani, shugaban hukumar gyaran hanyoyi ta jihar Katsina Injiniya Surajo Yazid Abukur, Shaggoni Jafar Katsina, 'yan uwa da abokan arziki maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.